Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 21 na marubuciya Fadila Wan. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ran Hanifa ne mugun ɓaci jin ya kira ta da sunan da ba ta so. Wata muguwar harara ta gabza mishi sannan ta ce, "Ba na ce ka daina kira na Mrs. Bunza ba?" Ta kalli Papa cikin shagwaɓa ta ce, "Papa ka gaya mishi ya daina kira na da wannan sunan." ‘Yan uwa nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Shi kan Papa a ran shi ya ji daɗi a dalilin yadda Sadiq ya kira ta da sunan nan. Allah ya sani da son ran shi auren nan nasu ya ɗore don kuwa yana bala'in son Sadiq. To amma fa daga yadda yake gani Hanifa ba za ta daɗe a wajen Sadiq ba idan ma ta gyara halinta ya gode wa Allah. To me yake so ya kira ki da shi? Papa ya tambaye ta yayin da yake kallonta. Turo baki ta yi bata ce komai ba. Sauka ki koma ki zauna kusa da mijinki, magana zan yi muku. Da sauri ta daga kai ta kalli Fafa za ta yi magana amma yanayin yadda ta ga fuskar shi ta canja ne ya sanya kawai ta miƙe. Jikinta na rawa ta nufi wajen da Sadiq yake zaune. Da yake kujerar da yake zaune ɗin wansita ce sai kawai na ga ta zauna a kan hannun kujerar. Wannan shine karo na farko da suka fara zama a kusa da kusa kamar haka. Hakan kuwa sai ya sa Sadiq ya zama bai ji daɗi ba ko kaɗan ya kasa sakewa. Sauka ƙasa wajen ƙafafuwan shi ki zauna suka jiyo Papa ya faɗa. Zaro idanu ta ce Papa to shi kuma fa na wasa da ke ne Hanifa? Papa ya faɗa rai a ɓace yayin da Sadiq ya yi murmushi, murmushin da bai san ya ƙwace mai ba. Hakan ko ya ƙona mata rai. Ya za a yi Papa ya sa ta zauna a ƙasa kusa da ƙafafuwan shi don kawai a nuna shi ne da girma. Shi kenan ajinta ya gama zubewa kenan. Ita kam ta kasa yarda wai Papa ne yake yi mata haka, yake ƙasƙantar da ita. Me yake faruwa ne a rayuwarta? Tana tura baki kamar za ta yi kuka ta zauna a ƙasa kusa da Sadiq. Fafa ya gyaran murya ya ce, "Akwai wani abu mai amfani da nake so in gaya muku gaba ɗaya." Hanifa wacce take kallon Fafa sai ta ji zuciyarta ta buga haka kawai yayin da take ta mamakin abin da yake son ya faɗa. Ita kam ta sani tun ana bikin nan saura sati ɗaya Fafa yake kiranta ko da yaushe ya zaunar da ita a gaban mami yana yi mata nasiha. Nasihar da ba ta da amfani a wajenta tunda ba zama za ta je yi ba. To me ya rage wanda bai faɗa mata ba kuma? Baby a yau an ɗaura miki aure da Sadiq a matsayin shi na mijinki. Duk abin da ya ce ki ki tabbatar kin yi shi, sannan duk abin da ya hana ki kar ki kuskura ki yi. Ki kasance mai ladabi da biyayya zuwa ga mijinki. Domin kuwa kamar yadda na faɗi miki aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar shi. Ko da wasa kar ki kuskura ki yi abin da zai ɓata mishi rai. Gani na Hanifa tana kallon Fafa cike da mamaki yayin da yake ta magana, amma sam hankalinta ya yi nisa. Kenan yana nufin sai abin da Sadiq yake so shi za ta yi? Har wani bin shi za ta yi a hankali don kar ta ɓata mishi rai? To ita fa? Ai kuwa bata ankara ba ta ji Fafa ya ce kai kuma Sadiq, don Allah kar ka yi ƙasa a gwiwa wajen ladabtar da ita idan ta maka ba daidai ba. Kana da cikakken iko akan ka hukunta Hanifa duk lokacin da kake so idan ta maka ba daidai ba. What? Hanifa ta faɗa yayin da na ga ta zaro idanuwa. Fafa wanda yake kallonta ya ce, "Eh Hanifa, kuma ina so in ja miki kunne. Idan kika kuskura kika kashe aurenki da kanki wanda ba mijinki ya sake ki don kanshi ba ban yafe miki ba. Ki tabbata ma ki nemi wani uban ba dai ni ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa yayin da ta miƙe tsaye da fada ƙirjinta. Fashewa ta da kuka ta ce, "Papa me yasa za ka faɗa haka kamar ka daina sona? Papa don Allah ka yi haƙuri, wannan ba adalci ba ne."
Ta kalli Sadiq wanda yake kallon ta, ta ci gaba da faɗin, "Wallahi Papa zai yi amfani da haka ne na abubuwan da ka faɗa ya bani wahala, na rantse maka mugu ne." To sai ki yi ƙoƙari ki yi abin da ya kamata yadda ba za ki wahala ba baby. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Sadiq wanda yake murmushi ya ce, "Amin sir, na gode." Shi dai Sadiq bai yi tsammanin ya ji haka daga wajen Papa ba. Idan da ya san asalin abin da yake faruwa tsakanin shi da 'yar tashi, ba zai yi wannan maganar ba. Tunda daidai da wannan sharaɗin ya tabbatar zai ji da Hanifa kamar yadda ya yi niyya ba tare da tunanin zai yi rashin kyautawa ga mahaifin nata ba. Hanifa wacce take rusa kuka sai gani na yi ta ruga a guje ta bar falon. Ni kam na ce to fa lallai akwai kallo a gaba. Washe gari wajen ƙarfe 8:30 na safe tana kwance a kan gadon ɗakinta, idanuwanta a rufe tana ta tuno kalaman Papa a jiya. Ta kasa mantawa da irin yadda Sadiq yake murmushi lokacin da Papa ya ba ta wannan sharaɗin, sharaɗin da ya ruguza mata tsarinta gaba ɗaya. Ta ga kuma farin ciki yake da haka. Gaba ɗaya Papa ya mayar da ita mara ƙarfi, gaba ɗaya ya rusa mata tsarinta. Papa ya kasance shi ne wani jigo mafi mahimmanci a rayuwarta. Ko kaɗan ba ta iya bijire ma umarnin shi, to amma wannan ɗin abu ne mai wuya. Ita da ta niyyar ko kwana 3 ba za ta yi a gidan Sadiq ba, to yanzu ya kenan? Kenan zama za ta yi da Sadiq ya yi yadda ya ga dama da ita? Zama za ta yi ya wulaƙanta ta? Shin me yasa Sadiq yake samun nasara a kanta ko da yaushe? Me ya faru da Papa ne? Gani ne ta fashe da kuka yayin da na ji tana faɗin, "Papa, me yasa? Me yasa za ka yi min haka? Na tsani Sadiq, na tsani Sadiq daga can ƙarƙashin zuciyata. Kuma ba zan taɓa yafe mai ba." Ko da ta tashi zaune gani na yi fuskarta ta kumbura, hakan ya tabbatar min da lallai ba wani baccin arziki ta yi ba, kuma babu shakka ta kwana tana kuka. Gani ne ta sauka daga kan gadonta ta nufi gaban mirror ɗinta, ta tsaya tana kallon fuskarta. Gaba ɗaya kana ganin ta kasan ba daidai take ba duk saboda Sadiq. Rantsa idanuwa ta yi ta buɗe sannan ta saki wata ajiyar zuciya ta ce, "Wai me yasa nake kuka na shiga damuwa haka saboda Sadiq? Me yasa ma zan ba shi dama har ya lalata min rayuwa?" Hawayen fuskarta ta goge irin goge wannan wanda zai tabbatar maka da lallai ta gama kukan kenan, sannan ta ci gaba da faɗin, "Papa ne kaɗai ya ce kar in kashe aurena. Kar na kashe aure da kaina, amma kuma zan iya tunzura shi ya sake ni da kanshi, kuma na tabbata zan iya. Hakan yana nufin plan ɗina bai ɓaci ba kenan." Murmushi ta yi ta ce, "Dear Sadiq, zan shiga rayuwarka, zan baka matsala wanda sai ka gaji da kanka ka sake ni insha Allah, kuma ka tsaya ka gani." Daga nan kawai sai na ga ta shiga dressing room ɗinta, da alama dai shirin wanka za ta yi. Wajen ƙarfe 11:30 na safe Anta Anisa ta kwankwaso ƙofar ɗakin sannan ta shigo. Gani ne ta tsaya tiris da baki a sake yayin da take kallon Hanifa. Masu sauraro, ina juyowa na kalle ta nima sai da na saki baki. Zaune take a gaban vanity mirror ɗinta yayin da take ƙarasa kwalliyar fuskarta. Hanifa dai sanye take cikin wani lafaya very simple amma mai shegen kyau. Tana sanye da sarƙoƙinta, ta yi kyan gaske. Abin da ya fi bani mamaki shine kalar makeup ɗin da ta yi, wanda idan ka kalle ta ba za ka ce ita ba ce a rikitse ɗan lokaci kaɗan da ya wuce. Babu abin da take bazawa sai ƙamshi. Gani ne ta ajiye blush ɗin da yake hannunta ta miƙe tsaye ta ce, "Anty, har sun zo ne?" Anta Anisa wacce ta cika da mamaki ta ce, "Hanifa, lafiyarki kuwa? Dan kanki kika shirya kuwa?
Tun ba ma a takura ki shirya ba. Murmushi Hanifa ta ce, to ya zan yi tun da kun yi min aure, ai dole sai dai in yi haƙuri. Anty Anisa wacce ta girgiza kai ta ce, wannan shine karo na farko da kika faɗi wani abu mai muhimmanci. Kuma na gani aure har ya fara canja ki bebin papa, gaskiya na yi farin ciki da haka. Hanifa wacce take murmushi a ranta ta ce, habawa anti, da kin san me na shirya da baki faɗa haka ba. A zahiri kuwa ta ce, to wai tsaya, baki faɗi min ko na yi kyau ko ban yi ba. Kin yi kyau sosai bebin papa, lallai angon nan zai sha kwalliya. Kin ga yadda kika koma kamar wata 'yar Indiya? Gani na Hanifa ta fashe da dariya, mamaki take wai Sadiq zai sha kwalliya, ta yaya ma za ta ɓata kayan makeup ɗinta a kan wannan mugun. Mami ce ta shigo tare da Anti Rukayya, Anti Safina da kuma Anti Rabi'atu, duk 'yan uwan mahaifiyarta. To maza ki fito, ga dangin mijinki sun zo, kar ki ɓata musu lokaci. Zuciyar Hanifa ce ta buga yayin da jikinta ya mugun sanyi. Daga ƙarshe dai za ta bar gidan Papa, amma insha Allah ba za ta ɗau wani lokaci ba, za ta dawo a cikin 'yan kwanaki. 'Yan uwa, bari mu garzaya da ku garin Abuja. Gidan cike yake da abokanan arziki a lokacin da suka iso. Nana da tuntuni suka yi waya da su Momi suka sanar da ita za su yi boarding a jirgi za su zo. Sai nan da nan take yi yayin da take ta shirya tarbar amaryar Hanifa. Amarya Hanifa, surukarta kuma matar ɗanta da ta fi so. Sadiq kam da 'yan uwan shi Yazid da Faisal gaba ɗaya jirgin commercial jirgi suka biyo tun da safe suka shigo Abuja. Su Big Daddy kuwa dama tun bayan ɗaurin aure jiya suka dawo Abuja. Ƙarar motoci a waje da kuma guda ta kasa tsayawa ne ya tabbatar min da lallai amarya ta iso. Da yake dai Hanifa ba ta da ƙawa ko ɗaya, Mami, Anty Anisa, Anty Rukayya, Anty Safina da Anty Rabi'atu su ne suka rako ta, za su ga gidanta sannan an jima da yamma za su koma Kano. Da yake a rufe fuskar Hanifa babu wanda ya samu ganin fuskarta har suka shiga cikin gida. Kai tsaye wajen Nana aka kai ta cike da murna da farin ciki. Nana ta riƙe Hanifa yayin da ta rungume ta tana yi mata addu'a. Abin mamaki da yadda Hanifa take jin haushin dangin Sadiq, wannan shine karo na farko duk da bata ga fuskar Nana ba sai da ta ji wani sanyi a ranta, sai ta ji kamar tana da wata babbar alaƙa da ita irin kakannin nata. Bata san lokacin da ta ba Nana wani irin runguma ba yayin da take jin santa har cikin zuciyarta. Ita kanta Nana sai da ta yi mamakin rungume ta wanda kuma ta ji daɗi a ranta. Masha Allah Hanifa, Allah ya yi albarka. Gaba ɗaya aka ce amin. Duk wannan al'amarin da ake yi, Hanan da Asma'u suna tsaye suna kallo yayin da ran Asma'u yake a ɓaci, ita kuma nan jikinta yake a sanyaye. A lokacin da aka buɗe fuskar Hanifa ne aka shiga rangada guda yayin da aka dinga yaba kyanta. Zuciyar Hanan ce ta buga ganin wani irin kyau da Hanifa ta yi duk da ta taɓa ganin ta a bidiyo sannan ta ga hotunanta da aka yi posting a social media. Tabbas ganin ta yanzu ta fahimci Hanifa ajin farko ce a kyau. Mamaki take yi na yadda kyanta bai taɓa zuciyar Sadiq ba. Asma'u wacce take tsaye a gefen nan ce ta ce, kalli yadda suke ta wannan nan da ita saboda tana da kyau, su ba san halinta ba ne, na tabbata sun ni dai na tsane ta. Hanan ta riƙo na Asma'u tana murmushi ta ce, ki kwantar da hankalinki Asmi, kar ki yi mamaki ta gyara hali har ma kuma ku zo ku jami da ita. Wa hakan ba zai taɓa faruwa ba kuma na tabbata Big B sai ya koya mata darasi sannan ya kora ta, ta faɗa yayin da ta kalli Hanan ta ce, duk ke kika ja mana yaya Hanan, in ba haka ba ta ya ma zai yarda ya auri.
Ta yaya ma zai yadda ya auri wannan da kin karɓi tayin da ya miki na aure, da duk haka ba ta faru ba. Ke fa yake jira a lokacin. Kafin ta karasa magana ne wayar nan ta yi ringing, gani ne ta duba sannan ta kalli Asma'u ta ce, "Excuse me," yayin da ta amsa kiran tare da juyawa. Nana ce ta ce, "Asma'u nan ku zo mana ku ga surukar." Asma'u ta tura baki yayin da ta juya ta kalla nan wadda take magana a waya ta ce, "Yaya nan mu je mu ga Gimbiya." Hanan ta ɗan juyo tare da faɗin, "Ki je Asmi, zan zo." Hanifa wacce ta hango Asma'u ta tabbatar ta ce ƙanwar Sadiq, don kuwa suna kama, kawai dai ta fi shi haske ne sai kuma shi ɗin ya fi ta kyau. Haka kawai kuma sai ta ji yarinyar ta kwanta mata a rai ko me yasa? Zuciyar Hanifa ce ta buga a dalilin hango wata kyakkyawar mace da ta yi a bayan Asma'u. Da sauri ta kauda kanta ba tare da ta ƙara kallonta ba. "Barka da zuwa family surika," Hanan ta faɗa cikin muryarta mai daɗi lokacin da suka ƙaraso wajensu. Muryar da ta sa Hanifa ta sake kallonta sosai, wace ce ita ta tambayi kanta. Kamar Nana ta san tambayar da take cikin ran Hanifa sai ta ce, "Wannan ita ce Hanan ta gaban goshi, cousin ɗin Sadiq da ke Egypt. Nan na tabbatar kin santa tunda babu wanda zai zauna tare da Sadiq a ce bai san Hanan ba." Hanifa dai gaba ɗaya ji ta yi ranta duk ya ɓaci wanda ta rasa dalili. Kafin wani ya ce komai ne wayar Hanan ta ƙara ringing yayin da ta duba tana murmushi. Ta ce, "Cokofi ga amaryarka nan an kawo." Daga nan ta wuce yayin da Hanifa ta bi ta da kallo tana mamaki. Sadiq ne take kira da wani cokofi saboda me? Haka dama cousin yake kiran cousin ɗin shi da wani cokofi? Shaking off tunani ta tsaya tana ta yi yayin da ta ce, "To ke me ruwanki ma da Hanifa? Me ina ruwanki da shi ma da kike damuwa da wannan?" Bata ankara ba ta jiyo muryar mom tana faɗin, wato ya kira don ya ji ko an kawo mishi amaryar shi kenan ko yaron zamani babu kunya. Su momi ne suke ta dariya. "Asma'u, ba za ki gaida surukar taki ba?" Nana ta faɗa tana ɗan ɗaga murya. Asma'u ta ɗan saki fuska ta ce, "You are welcome, sister in law." Hanifa wacce ta kalla Asma'u ta yi murmushi da zuciya ɗaya ta ce, "Thank you, Asmi," yayin da na ga kuma ta koma ta kalli wani ɓarin daban. Ko da na bi ɓarin da take kallo a nan nango tana magana da Sadiq a waya tana kwasar dariya, da alama ji tana jin daɗin wayar da suke yi. Kamar dai Hanifa ta ji wani iri game da Hanan, haka kawai ta ji ba ta santa. To amma kuma na tambaye ku, saboda me ta ji ba ta son nata har cikin ranta? Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Ga Hanifa da yi ta iso, Papa ya gindaya mata sharaɗi mai zafi, amma kuma tana tunanin tana da wata hanyar da za ta ji da sharaɗin. Anya kuwa wannan abin da ta shirya zai yi aiki? Abin mamaki kuma kamar da Nana da Asma'u sun kwanta mata a rai, to waye bai kwanta mata a rai ba? To amma kuma ai ita duk da Asma'u ta kwanta mata a rai, ita kuma Asma'u ba ta son ta. Ya kenan? Hanan, me ke faruwa ne? Me ke damun rayuwarki? Hanifa ba ta son Sadiq kuma na tabbata ba ta damu da duk wani abu da yake damunsa ba, amma me yasa ta tsani Hanan da ganinta? Saboda an ce ita Sadiq ya fi so ne ta tsane ta, ko kuwa kyanta ne ya ruɗa ta saboda ta ji Hanan ɗin ta kira Sadiq da Cokofi? Me yake faruwa ne? Ku ci gaba dai da biyo mu, yanzu wasan ya fara. Sadiq ne ko Hanifa? A wane ɓangare kuke? Ni dai kam ban sani ba. Duka duka nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.